Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da ni Cucuje a cikin littafin mu na Ahalina. Kamar da na faɗa muku, Ahalina littafi ne na biyu a cikin series na Aure Uku. A haɗe suke. Idan ka saurari Aure Uku, za ka fi gane ina tafiyan Ahalina take, amma idan kuma shi ka fi jin daɗin ka saurara, za ka iya sauraron sa a matsayin stand alone. Amma kuma saboda daɗin fahimta da kuma daɗin littafin ya tafi maka yadda ya kamata, ina suggesting ku fara sauraron Aure Uku. Insha Allah a yanzu za mu fara karanta muku Ahalina. A yanzu za mu tashi ne a kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saurayi ɗan kimanin shekaru 34, saurayi mai kyau da ji da kuɗi da aji, architecture, sannan business tycoon wanda ke da construction company mai zaman kansa, CEO Pixel Construction Company, wanda ya haɗu da haɗuwa sannan ya samu dukkan wani abu da yake so na rayuwa. Sannan kuma shi a nashi ɓangaren ya haɗu da cakwakiya a rayuwar aurensa. Wannan shine Namir Habib. Nadia Bilal, budurwa 'yar kimanin shekaru 29, idan ka kalle ta ka ji shekarunta, take za ka karyata shekarunta saboda baki ɗaya ta yi ma shekarun kankanta. Mai kyau ce irin melanin ɗin nan wanda kana kallon su kaga Africans, kalarta mai kyau ce, sannan ga hutu da kulawa ta samu. Model ce sannan founder ta African Queens Modeling Room, ƙungiyar da ke ɗaukar models ta yi managing nasu. Abdallah Hafiz, mutane na masa inkiya da Young Sheikh, ƙaramin malami mai fasaha da hazaƙa wanda kowa ke mamakin yadda ya zama malami a shekarunsa 26 na haihuwa. Shahararsa da ƙoƙarinsa ba kowa bane ba illa mahalittinsa da kuma mamansa da papansa waɗanda suka tsaya masa. Kowa da maganar Abdallah a bakinsa, dan shi ɗin abin burgewa ne. Babban foundation yake da shi na taimakawa marayu da marasa ƙarfi, sannan a harkar kasuwanci shi ma ba a bar sa a baya ba, yana taɓawa. Jamaima Ra'is, budurwa 'yar kimanin shekara 26, 'yar asalin garin Cameroon ce, sannan ɗiya a gurin Sarki Ra'is tilo, don haka ya ɗauki dukkan soyayyar duniya ya ɗora mata. Irin yaran nan ne da aka sangarta sannan suke gani babu abin da za su nema su rasa. Shagwaɓiyar gimbiya a masarautar Dila, sannan gimbiya mai taka dukkan wani talaka. Mutane kan ce wulaƙanci shine ɗaya sunanta, amma ta faɗa soyayya da take wahalar da ita. Evan Hans, matashi ɗan shekaru 34, Ghanaian ne wanda ke da ruɓi da Najeriya. Mahaifinsa ɗan Ghana ne yayin da mahaifiyarsa Igbo ce asalin Najeriya cikin garin Akwa Ibom. Christian ne sannan sana'arsa modeling, bugu da ƙari shi ɗin actor ne. Soyayyar da ake kira da Forbidden Love a cikin danginsa ita ce ta yi masa kamun kazar kuku. Hafsat Balarabe, ɗaliba a kwalejin fasaha da kimiyya a cikin garin Jibiya da ke cikin garin Katsina, inda take karantar computer science. Budurwa 'yar kimanin shekara 29, shekara 19. Iyayenta asalin 'yan garin Katsina ne, sannan marainiya ce da ke zaune garin gurin matar uba. Ba ta da wani gata bayan na Allah da mahaifinta ya zama shanyayye a gurin matarsa. Sosai take ganin rayuwa, amma hakan bai hana mahaifin nata ba ta ilimin gaba da sakandare ba, duk da kuwa halin matarsa wanda ƙarshe sai da mai garin ya sa baki sannan ta samu damar shiga kwalejin. Fauzan Imam Faki, Fauha Imam Faki, Fauza Imam Faki, 'yan uku masu shekara 23, suna jami'a shekarar farko, New York University wadda take United States of America. Anisa Lukman Ubafa, wace ce Anisa Lukman Uba? Adamawa Lugard Crescent, Nigeria. Zazzaune suke a cikin makekin falon da ke faman ihun naira a yayin da kowannen su yayi jugum-jugum. Gefe guda wata budurwa ce zaune, idanunta sun kaɗa sun yi jajir saboda tsabar kukan da ta sha. Hannunta kuma riƙe da jaririn ba zai wuce ɗan wata ɗaya ba. Dattijuwa da ke zaune a falon kana kallon ta zaka gane cikin ɓacin rai take sosai, ba ma sai an faɗa maka ba. Duk da girmanta da kyawunta ba zai ɓoye mai kallo ba. Ba ta da jiki mai girma, don haka ba za ka ce ita ce ta haifi yara shida da ke zazzaune a gurin ba. Dr. Umaima Bulama Imam kenan, diyar attajiri sannan likita da ta yi karkon suna wanda ta mallaki asibitoci guda biyar wanda suke ƙarƙashin jagorancin mai gidanta Dr. Imam Faki. Sake kallon budurwar da ke ta faman sharar kwalla ta ce, "Kika ce menene sunanki again, baiwar Allah?" Cikin shekshekar kuka budurwar ta ce, "Anisa Lukman Uba, sannan ni 'yar asalin garin Kano ce."
Ina zaune da mahaifina da mahaifiyata, amma sakamakon abin da ya gifta tsakanina da Namir ya saka suka yi disowning ɗina, suka kore ni a gida. Sannan wallahi Hajiya, kamar yadda na faɗa miki, fyaɗe ya yi min, gashi nan a zaune ai, kuma Allah ya sa da rabo a tsakanina da shi, wanda ya zama silar lalacewar dukkan gatana. Na ɗauki kaddara ta. Sannan Hajiya, a labarin ki da nake ji na mace mai adalci, na san zaki kwatar min nawa yancin. Ni bana buƙatar komai da ya wuce ki kwaɓi ɗanki, ki sa ya bashi, ya karɓi ɗan nan, ya bashi sunansa, kar ya yi rayuwa lalatacciya. Wata irin dariya Nadiya kanwar Namir mai bi masa ta ce, "Mami, I hope wai wannan story tale din ba wai kina ɗaukar sa ba ne ba, 'cause zan iya rantsuwa ƙarya yarinyar nan take. Amin, babu wanda bai san halin Hamma Namir ba. Last abin da zan yarda da shi a ce yayi shine fyaɗe. Haba, this doesn't even sound okay. Abdullah, ka sa baki mana." Ajiyan baki zuciya Abdullah da ke bi mata yayi ya ce, "Mami, abin da addina ke faɗa fa gaskiya ne, ban yarda da yarinyar nan ba." Fauzan da ke faman tafarfasa yana ƙoƙarin saka baki, mamin nasu ta katse sa ta hanyar faɗin, "Kun gama goyon bayan Hamman naku ko akwai mai ƙara wani magana a kai? Fauzan, Fauza, Fauha, mic ɗin ya dawo gare ku, mai kuma za ku ƙara akan abin da yayyunku suka ce?" Hammanku is sent, an masa ƙarya, baby ba nasa ba ne, Anisa ta haɗa labari kawai na ƙanzon kurege ta kawo ta yi framing yayanku. Is that not it? You all should cut the bullshit. Kallon ta mayar kan Namir wanda babu abin da yake sai kallon Anisa, ta ce, "Na sani ai you are out of words, Namir. So abin da ya saka kake kauce min duk ranar da na yi maka maganar aure kenan? Ka san me kake aikatawa a bayan fage kenan? Abin da zaka saka min da shi kenan ba? Duniya ta zage ni ka ji daɗi." Wani ƴar ƙaramar ƙwallon da ke shirin zubo mata ta kana ta kalli Fauha ta ce, Ke nuna mata guest room ta zauna kafin mu san abin yi, 'cause trust me, sai na kwata mata yancinta. You will have to marry this girl, Namir, babu yadda za a yi kai escaping ma mistake ɗinka da responsibilities ɗinka." Dafa fuskar sa ya cike da damuwa ya ce, "Mami, wallahi tallahi, kamar yadda na faɗa miki, ban san yarinyar nan ba. Hasali ma ni ban taɓa ganin ta ba. Yadda kuka fara ganin ta yau, wallahi ni ma yau na fara ganin ta. Ni ba mazinaci bane ba. Ta yaya ma zan yi raping mace a cikin hankalina da nutsuwata? Mami, ki yarda da ni, za ki yarda da maganar bare ne sama da tawa? Ke kika haife ni, sannan ki san abin da zan yi da wanda ba zan yi ba. And raping baya cikin su. Wallahi tallahi sharri take min, ban san menene ribar ta ba." Yana kai ƙarshe maganarsa Anisa ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Hajiya, ba ƙarya nake masa ba. Namir, kada ka mun haka don Allah. Ni ba na buƙatar komai, kawai ka karɓi yaronka, ana maka alƙawari zan tafi." A fusace ya shashi kanta yana mai faɗin, "Ke, I've had enough of your nonsense. Zaki bar gurin nan ne ko sai na ɓaɓɓalla ki? Me kike tunani ne? Me ya kawo ki gidan? Kina hauka ne?" Gani yadda ya kanta ganga ganga ya sa Abdullah saurin tashi ya riƙe sa. Mamansu da ke zaune ce ta ce, "Ka taɓa ta Namir ka ga me zan maka. Idan yarinyar nan ƙarya take, ba za ta yi ta bibiyar son samun ganina ba har na sati kenan. Something is fishy here, so kar ka yi ƙoƙarin display mana burin kunya. Idan kuma ba haka ba, zan saba maka fiye da tunaninka sosai." Jiwa ya kalli mamansa kafin ya ce, "I just hope Papa ya dawo yau, 'cause na san shine kaɗai zai yarda da ni." Takawa ya bar gurin inda yake jiyo muryar mami na faɗin, "Eh, papan naku yana nan dawowa a yau ɗin. Sannan ka sani, idan baka da gaskiya dole ka yi man up ka karɓa laifinka." Kallonta Nadiya ta ce, "Seriously, mami?" Ba tare da ta kuma cewa komai ba ta tashi a falon tana mai jin kamar ta kama Anisa ta duka har sai ta yi confessing akan ƙarya take. Kamar yadda mami ta umarci Farha Fauha, haka ta yi ma Anisa jagora zuwa ɗakin baƙi. Bata jira mai Anisa ɗin za ta ce ba, ta fito tana mai jin haushinta. Kowa ya tashi ya zama daga mamin nasu sai Abdullah, wanda ya bi na mamin nasu da ido yana kallo. Kallonsa ta yi ta ma ta ce, "Ya dai, zaka ja min aya ka fassara ne da kake kallo na, tunda kai babu wanda ya isa ya yi laifi a cikin nan, tunda ku saint ne ai, ahalin saint." Bai ce mata komai ba ya miƙe yana mai faɗin, "Za ni gidan Grandpa Bulama ne, 'cause yana jira na yanzu haka, za mu je wani taro ƙarfe 4. Amma idan na dawo zan tsaya gun Ummu. Kwana 2 ban samu na shiga ba tunda na da Najeriya." Ɗauke kai ta ce, "Allah ya kiyaye." Daga haka bata kuma cewa komai ba, wanda ko ba a faɗa masa ba ya san cewa tana cikin tsantsar damuwa da baki ba zai iya faɗa ba. Ɗakin Fauzan ya nufa don yi masa magana akan ya zo su wuce, 'cause tare za su tafi. Bayan shigar Anisa guest room ɗin, walk-in closet ɗin da ke ɗakin ta shiga bayan ta kwantar da bebinta akan gado. Murmushi dai lokacin da ta fara jera kayanta ciki tana mai faɗin, "Soon Mrs. Namir Habib, young and handsome rich bachelor." Dawowa ta yi bayan ta gama jera kayanta, ta kalli bebin ta shafa fuskarsa a hankali ta ce, "A wani ɓangaren ina takaicin samun ka saboda irin wahalar da zan sha na kulawa da kai. Amma wani ɓangaren ina mai farin ciki da murnar zan samu nasarar Tarwatsa dukkan wani mutum ɗaya da ke cikin ahalin nan. Ta dalilinka zan samu na sakawa duk wani ɗan gidan nan dafi a zuciyarsa wanda ba zai taɓa gogewa ba. Ƙwallon da ke ƙoƙarin zubo mata ta goge ta ce, "Ba lokacin kuka ba ne Ani baby, lokacin buga wasa ne wanda dole ke ce da nasara. Dan baki taɓa saka abu a gaba ba kin faɗi." Ɗaukan wanta da ta yi ƙara ta yi ta kara a kunnen ta ce, "Hello uwar ɗaki na, ina fatan kin shirya komai a yadda muka tsara don bana son fuck up." Murmushi ta yi a yayin da take sauraron ɗaya ɓangaren kafin ta ce, "Baki da imani uwar ɗaki na, shine babban abin da ke burge ni da ke. Ina yin ki a kullum sai na ji ki." Kashe wayan ta ce, "Yanzu wasan zai fara." Yaron da yake kuka ta ɗauka ta fara bawa nono tana mai shafa masa kansa cikin kulawa tana mai jin ƙamshin nasararta. Kwance Nadiya take tana mai juya abin da ya faru a falon ƙasa. Wayanta ne ya haururu alamun message ya shigo. Jawo wayan ta tana mai kallon unknown number ɗin da ke addabarta da messages na irin na soyayya. Shekara guda kenan namban ke damunta da saƙonni da tun bata san ba su bata sa su gaba ba har suka fara bata nishaɗi. Sau da dama ta sha kiran layin amma baya shiga. Murmushi dai lokacin da saƙon ya shigo mata kamar haka: "I'm in Nigeria right now. Hope I will get to see you and I will give you a call later in the night. XSEH." Murmushi dai tana mai jin wani irin nishaɗi na son saka wannan ɓoyayyen masoyin nata wanda ya ɗauki shekara yana nuna mata soyayyar da tun bata mayar masa har ta fara da ido. Case ɗin Namir ne ya dawo mata, tashi ta yi zuciyarta na ingiza ta ta nufi ɗakin da Anisa take. Ba tare da ta yi knocking ba ta faɗa ɗakin. Zaune tarar da Anisa tana ba ma yaron ta nono. Zama ta gefen Anisa tana mai kallon yaron kana ta ce, "Ga ki dai mace har mace, wadda yanzu idan kika fita za ki samu miji na gari. Kuma na gani na faɗa, amma kin kwammace ki zo ki yi ma Hamma ƙazafi." Gyara zamanta ta yi ta ce, "State the price, ko nawa ne zan baki, 'cause na san saboda kuɗi kike wannan abin, so ki faɗa na baki zero ki ƙara ko nawa ne zan baki in return, ki ɗauki bastard son ɗinkin nan ku bar mana gida." Dariya Anisa ta saka mai kyakyatawa kafin kuma kamar mai iska ta kece da kuka ta riƙo hannun Nadiya wadda ta tsorata da reaction ɗinta ta ce, "Sister, abu guda ya bani dariya da baƙin ciki da na kalle ki matsayin mace wadda ke neman tona asirin yar uwarta mace saboda kawai ta kare ɗan uwanta. Amma ki sani ba ƙarya nake ba, wannan ɗan na Namir ne, ko da kuwa sama da ƙasa za ta kife, ke kuma matsayin ki mahaifiyarsa kike tunda ke antinsa ce." Miƙewa Nadiya ta yi tana mai faɗin, "Ki je can ki nemo antinsa da ubansa, amma ba a nan gidan ba. Sannan tunda ke kina ganin cewa ba za ki mu baya ba ta hanyar karɓar kuɗi ki ɓace ba, za ki yi idan kika sha kashi." Fita ta yi a ɗakin tana mai jin kamar ta shaƙi Anisa. Wata irin dariya Anisa ta saka ta ce, "Za ku yi ku gama domin ni abin da ke zuciyata ya fi ƙarfin duk wani abu da kuke tunanin kun mallaka. Ashe dai yau uwarki Laraba za ta taso daga kabari. Hafsatu, Hafsatu, ina kuma za ki je? Ashe dai yau uwarki Laraba za ta taso daga kabari a duk hasashe na, saboda ba a haifi diyar da za ta fita gidan nan yau bata kai min sauran dawuna ta siyar ba." Tsaye Hafsa tai tana kallon ta kana ta ce, "Mama Laure, dan girman Allah ki min haƙuri yau ɗin nan kawai. Wallahi malamin da zai mana karatu yau tsauri ne da shi. Idan na yi missing attendance ɗinsa zan ji babu daɗi. Hasiya ta je a maimako na, in ya so ina dawowa zan karɓe ta." "Sai dai idan uwar Hasiya Laure ce za ta je miki tallan fura ba Hasiya ba." Hasiya kanwata diyar Lure da ke fitowa a ɗakin ta faɗa. "Ke Hafsatu, zo ki wuce ki tafi karatun ki maza, kar ki yi latti." Mahaifinta ya faɗa yana mai ɗan ɗaurewa. "To baba." Sumsum ta wuce tana mai jiyo mitar Mama Laure har ta bar kan gidan. Ko da ta je makaranta, ƙawarta Hauwa da suke zama tare ta riga da ta zaka mata seat. Zama ta yi bayan sun gaisa tana mai faɗaɗa murmushinta ta ce, "Har yanzu Malam Kabiru bai zo ba kenan?" Hankalin Hauwa na kan waya ta ce, "Wallahi bai zo ba. Zo ki ga irin ina kallon sabon bidiyo ɗin Abdullah Hafiz ne. Ke wallahi guy ɗin nan ƙawata yana kashe ni. Ina ji a jikina ba ni da mijin da ya fi sa, don haka kuma kowa ya ɗauke kansa a kansa." Murmushi Hafsa ta tana mai jin wani irin abu a zuciyarta dangane da maganar da Hauwa ta yi. Dama bata wani saka shi a ranta ba, tunani ne na kowane ɗan adam wanda ba a rasa sa da shi. Sannan cikin tunanin nata bata taɓa cewa tana ji a jikinta zai zama nata ba. Ita ina shi, ita diyar talaka wadda ke neman yadda za ta yi ta rayu, inda shi kuma bayan shahararsa iyayensa shahararru ne na gani na faɗa. Kakansa ma kansa a duniya ana faɗansa. Kila ma har ta mutu ba za ta taka inda ya taka ba a duniya, ballantana a kai ga haɗuwa. Burge ta ne fa yana yi ba na kaɗan ba. Sannan a lokacin da take sauraron karatunsa takan ji nishaɗi da nutsuwa suna ratsa ta ta ko'ina. Tana wannan tunanin nata lecturer ɗinsu ya shigo domin ba su karatu. Washe gari Papa su Namir ya dawo gida inda ya tsinci maganar Anisa da ta yi matuƙar girgiza sa. Amma sai bai yanke hukunci ba kasancewar ya yarda da Namir, sannan shi ya fi jiyo ƙamshin gaskiya a maganarsa.
Yadda mamansa ta faɗa masa akan na Anisa. Instinct ɗinsa na faɗa masa akwai wani abu tattare da Anisa, duk da ko ba su gana one in one ba, amma ya rasa gane menene wannan abin. Kamar yadda suka saba idan suna gida, dukkansu baki ɗayansu sun halarci karin safe banda Namir. Kallon Abdullah da ke ƙoƙarin zama Papa ya ce, "Kai Abdullah, maza je ka dubo me ya hana amman ku fitowa, maza ya zo. Kin yin karin kumallo da safe da wuri is not good for health." Abdullah na ƙoƙarin fita muryar Namir ta karaɗe gurin yayin da yake faɗin, "Good morning, fam." Yana kallon papansa kuma ya sake dashe baki yana mai faɗin, "Papa, thank God ka dawo." Zama yana mai gaida su kafin ya ce, "Papa, I miss you wallahi." Murmushi papan ya ce, "As if shi yasa na gajiya, ai na ga kowa ban da kai." Kara kansa ya fara yi, duk da ya san papan nasa ya san da dalili. Bayan gama cin abincin su, mami ta kalli Nadiya ta ce, "Nadiya, ɗauki breakfast ki kai ma Anisa." Kallon mamin nasu ta yi kamar za ta yi kuka, wanda hakan ya sa papa cewa, "Hayati, ga Fauha, ga Fauza, wani ya kai mata cikin su mana, why Nadiya?" Turo baki na Nadiya ta ce, "Oh papa, kai ma ka faɗa dai. Mami, tun da yarinyan can ta zo take ta neman rigima da kowa, bayan ni na san cewa yarinyan can wallahi snake ce. Ko me ta zo da shi gidan nan ba alheri bane, sharri ne." Fauha ne da ke gefen Abdullah ta ce, "Ni kan papa sai dai Fauza ta je Allah. Ni fa na kai ta ɗaki, ni fa na kai ta ɗaki jiya, I hate her guts." Tashi mamin ta ce, "Bari ni na je na kai mata, tunda dukkan ku babu wanda zai iya kai mata." Da sauri Fauza ta miƙe ta shiga kicin tana mai faɗin, "Bari na je na kai mata. Allah ma ya sa papa ya dawo za mu get rid of her." Kafin papa ya ce wani abu, mami ta ce, "Kuma menene dai, ai yayan ku gashi nan shine ya ja muku. Sannan idan yayi creating mess, ai ba papan ne zai biya gyara masa ba, shi din da ya bata shine zai biya gyara." Kama wani ta papa ya ce, "Sarauniya ta, ya isa hakan nan, zo zauna ki daina wannan faɗan dan Allah." Zama ta tana mai ƙaramin murmushi. Gyaran murya ya ce, "Ka ga nan Namir, kowa yana making mistake a rayuwa wanda ta shafi zamantakewa. Ni ma akwai abubuwa da dama da na yi mistake a kai. Amma a kullum mamanku na kusa da ni kuma tana tare da ni a duk mistake ɗin da na yi, muna gyarawa a tare. Son, talk to me. Duk wani mistake da zaka yi a rayuwa muna tare da kai, sannan za mu gyara su a tare, 'cause babu ɗan adam ɗin da ya wuce aikata kuskure." Ajiyar zuciya Namir yana mai jin fafan nasa a ransa, 'cause duk da ba shine ya haife sa ba, amma baya taɓa nuna masa wariya tsakaninsa da Fauha, Fauzan da Fauza. Ya san yadda yake fahimtar sa, mahaifinsa da ya haife sa ma ba zai taɓa fahimtar sa ba, duk da mahaifin nasa yakan je ya gansa, wanda a yanzu ba zai iya faɗin yaushe rabu ba. Sosai yake jin haushin mahaifinsa, musamman idan yana tuna abubuwan da ya yi wa mahaifiyarsa lokacin yarintarsa, sai ya ji ƙiyayyarsa tana tsananta a zuciyarsa. Shi yasa gudun nuna masa ƙiyayya mai yawa ya saka shi yayi limiting ganinsa. Kallon Papa ya daga jijjin idanunsa ya ce, "Papa, wallahi wannan yarinyar tun jiya nake faɗa ma mami ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Na yarda akwai mistake da dama da na yi cikin sani da rashin sani, amma na muku alkawari fyaɗe baya cikinsa. Wallahi ban san ta ba, ban kuma taɓa yi ma wata ɗiya mace fyaɗe ba, cikin sani ko kuma rashin sa. Allah kaɗai ya san menene manufarta da kuma abin da ke tafe da ita." Shiru Papa ya na wani lokaci kafin ya ce, "Ai abin ma ya zo da sauƙi, 'cause yanzu magana ce ta technology. A zamanin baya mahaifiya ita kaɗai ke da say akan ɗan da ta haifa na wane ne ubansa, amma ban da yanzu. Da haka ta shirya, an jima za mu je asibiti tare a yi DNA test." Tafa hannu Nadiya ta ce, "Papa, you are always the best. Ka ga mu nan dukkan mu babu wanda ya tunanin yin DNA har Dr. Mami." Dariya suka saka baki ɗayansu banda Mami, wanda jikinta ke bata wani irin bakon yanayi. Ji take a jikinta ko da an yi DNA test ɗin, result ɗin zai fito akan yaron na Namir ne. Kamar yadda suka yanke shawara, bayan gama cin abinci Anisa da Mami da Papa da Namir suka nufi asibiti don ɗaukan jinin yaro a gwada. Bayan fitar su, Nadiya ta koma ɗakin ta 'cause ɓoyayyen masoyinta a yau yake son bayyana mata kansa, wanda take zuci zucincin ganinsa, tana addu'a Allah ya sa dream man ɗinta ne. 'Cause duk da ɗumbin masoyinta, hankalinta ya kasa kwanciya koda da mutum ɗaya ne. Gyara fuskarta ta sake yi, kana ta shirya cikin high waist silk maroon wando da off white long sleeve. Cotton maroon veil ta yafa kanta da shi, ta ɗora kimono a sama. Takalmin Dutch ta saka flat mai kyau fari, kana ta ɗauki ƙaramar purse ɗinta da kaki ɗinta. Ta fita a ɗakin tana mai jin farin ciki, 'cause abu biyu za su faru. Na ɗaya, za ta gana da EH, na biyu kuma Anisa za ta fita a rayuwarsu da so-called babynta. Tana ƙoƙarin fita ta jiyo murya Abdullah yana mai faɗin, "Addi, a haka zaki fita?" Kallon kanta ta yi for a moment, kana ta kalle ta ce, "Menene abun banza a jikina? Fauza, check me out." Fauza da ke zaune tana mai kallon ta ne ta yi mata alamu da hannu ta ce, "My fab supermodel babu, kin gama haɗuwa sannan kin gama kashe ni. Ke mai kyau ce wallahi, you look so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
Jifanta da Abdullahi ne ya saka ta ruga da gudu tana dariya. Kusa da shi Nadiya ta koma ta zauna ta ce, "Dear Malam Abdallah, na faɗa maka I'm pure and clean. Tun farko kake kin kariya ta, amma trust me, I'm not doing wani abu da yake against addini na. Na maka alƙawari. Sannan ka sani shi hijabi a zuciya yake." Tashi ta tana mai sake kallon kanta ta ce, "Kalle ni fa, ba shigan banza na yi ba, wando na is baggy a na saka kimono, sannan ga veil." Judo yana kallon ta kana ya ce, "Ina zaki je yanzu?" Murmushi da ta tuna inda za ta je, tana mai ji a ranta da a ce Abdallah yayanta ne da ta gama ganin bani. Dafa sa ta ce, "Zan je wani business da zai benefiting ɗina. Ina jin kun kusa na kawo miji ba. Na kusa 30 fa, so I'm not getting any younger. Shi yasa zan ba wani chance. Just wait, idan na dawo akwai gist mai zafi. Just be careful and ina nan ina jiran ki. Ina jiran dawowarki. I'm eager wannan gist ɗin na gist ɗin nan, sannan na san koma wane ne Adina ke rawan jiki a kansa, na tabbata ya haɗu." Ya faɗa yana mai murmusawa. Ba shi da hayaniya, sannan shi mutum ne da baya son damuwa. Idan ka ji hirarsa mai yawa to da Nadiya ne, wadda jinin su ya mugun haɗuwa, duk da kuwa da ƙannansa ma sukan taɓawa. Amma Namir kuwa ba wai sun cika zaman hira bane ba, tunda shi ma Namir ɗin akwai nashi miskilancin. Dan nashi ya taka na kowa a gidan. Kai tsaye bayan Nadiya ta bar gidan, location ɗin da boyayyen masoyinta ya tura mata ta bi. Crescent Food and Grill shine inda ta nufa. Babban gurin cin abinci ne da sai wane da wane, don haka bai da hayaniya. A gurin da aka tanada domin adana motoci baki ta ajiye ta kana ta fito tana mai bin sakonsa don zuwa inda yake. Tsaye ta a bakin VVIP na gurin tana tunanin inda za ta gansa, don bata san fuskarsa ba, wanda hakan ke ƙara bata mamaki, tana mai mamakin kanta sosai. Kalle-kalle take ganin babu kowa a gurin. Waiter namiji ne ya zo gare ta ya ce, "Nadia Bilal, right?" Kaɗa masa kai ta inda ya mata jagora suka shiga cikin gurin. Romantic theme da ke gurin shine abin da ya fara mata sallama. Ganin babu kowa a gurin ne ya tabbatar mata da cewa ya kama gurin ne baki ɗaya. Kujerar da waiter ɗin ya nuna mata ta zauna a kai tana mai kalle-kalle yadda gurin ya yi kyau sosai, gashi nan cikin mood na soyayya. Ita kaɗai ta tsinci kanta da blushing, tana mai son saka wannan bawan Allah a cikin idanunta. A hankali silent kiɗa ya fara tashi wanda yake da daɗi a kunnen mai sauraro. Gyara zamanta ta lokacin da ta hango shadow ɗinsa, shigowarsa ce ta saka dukkan wani tunani nata tsayawa. Kyakkyawan murmushin da ya sakar mata shine abin da ya dawo da ita cikin nutsuwarta. Tabbas ta gane sa, 'cause bayan haɗuwarsu ta farko kuma a ran takan ji surutansa, wanda hakan ya saka har ta gansa a yanar gizo. Inda ta nan ne take sanin shi ɗin model ne, sannan kuma actor ne na Nollywood. Abinka da ba wai ma'abociyar kalla bace ba. Saurin tashi ta murmushi murmusawa da hankalinta ya dawo ya bata ta ce, "He's Evan Hands," sannan Christian, wanda katuwar ice ɗin da ke wuyansa ta Chris ta ƙara tabbatar mata da hakan. Take hankalinta ya bata ta zo wrong guri ne. Na haka ba tare da bata lokaci ba ta yi saurin tashi tana mai ɗaukar jakarta ta ce, "I'm sorry, I think I'm in the wrong room." "Sorry," ta sake faɗa tana mai ɗanyin ƙaramin murmushi. Takowa ya inda take yana mai sake faɗaɗa murmushinsa kafin ya sha gabanta ya ce, "My cupcake, bana tunanin kin yi kuskure a gurin da kika zo." Wata irin faɗuwa gaban ta yi lokacin da kwakwalwarta ke shirin tattaro mata abin da ke shirin faruwa, sannan of course a cikin abin bata cire mamakin accent ɗinsa na Hausa ba. Ƙaramin murmushi ta yi lokacin da zuciyarta ke shaida mata wasa ne kawai, wasa ne kawai yake da kwakwalwarta. Makullin motar ta ɗauka kana ta kalle sa ta ce, "Na ji daɗi da ya zama na kana jin Hausa yadda ba zan azabtar da Turanci na wajen faɗa maka ka kiyaye ni ba. Ba na son wasan banza, don't mess with me. 'Cause ka yarda da ni, I'm the last person da zaka yi messing da. I will let this slide, amma next time ba ni son na sake jin wannan. Ba na ɗaukan wasa da emotion, ba na wasa kuma da emotion ɗin wani. And dama na zo ne don na maka kashedi. Sannan lastly, ina fatan ka san cewa Nadia da Evan ba za su taɓa haɗuwa ba. In case baka sani ba, ni musulma ce." Juya ta yi dan fita, riƙe mata hannun da yayi ya zo mata a bazata, inda marin da ta ɗauke masa fuska da shi shi ma ya zo masa a bazata. Zafa kuncin sa yayi, bata tsaya bi ta kansa ba ko abin da zai faɗa, ta fice a gurin. Koma ya zauna yana mai sake shafa inda ta mare sa, kana yi wani irin murmushi ya ce, "Nadia, you are mine and I know ke ma kin zo ne nan domin kina jin wani abu a kaina ko yaya kankantarsa. Amma menene laifi dan ba addinin mu ɗaya ba?" A tunaninsa ba wani aibu bane ba don sun yi aure. Yana ganin kowa zai iya yin nasa addinin daban, amma soyayya ai ba addini ba ce, kuma babu ruwanta da addini. Cup ɗin da ke aje a gurin ya jawo ya buɗe wine ɗin da ke gurin ya zuba kaɗan yana mai kurɓa. Murmushi ya ce, "She's cute and I know we are meant to be." To masu sauraro, a nan za mu kwana. Ku ci gaba da kasancewa da ni Coci Je domin jin zazzafan labaranmu masu daɗi da ƙawatarwa. Mu kwana lafiya.